أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan rana shine sirrin farin jini. Idan kana so ka samu farin jini a gurin jama'a, ya zamanto kowa, duk wanda za ka yi mu'amala da shi ko duk gurin da za ka shiga a duniya, ya zamanto kowa suna son ka, kowa yana so ya yi mu'amala da kai. Kuma kamar budurwa, ita mai da ta daɗe a gida ba ta samu aure ba, ita ma za ta iya yin wannan sirrin. Insha Allah za ta samu farin jini inda za ta samu samari wanda za su aure ta. Ko hada namiji shi ma bai samu aure ba, ya yi ƙoƙari ya yi wannan. Kuma in kana so farin jinin jama'a ya zamanto kowa suna rububinka, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirri, za ka sha mamaki yadda za ka samu farin jini daga wajen al'umma. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun goro amma na daura aure, goron daura aure. Idan ka je wajen daura aure, idan aka fara raba goron nan, idan ka za ka iya roƙa a baka, ko wanda yake raba ya baka, amma ba yi da wani goro ba. Wannan aikin ba yi da wani goro sai goro daura aure. Kare daga baya a dinga kira na, a dinga ce wai ko za iya yi da goron da za a je a siya a kasuwa. A'a, goron daura aure, goron da ake rabawa wajen daura aure, shi ake samu guda bakwai, yalla ko fari ko ja, kowanne in dai a wajen daura aure ake raba shi. Idan ka samu wannan goro guda bakwai, wannan goron shine za a ɓaɓɓare. Idan aka ɓaɓɓare shi sai a dake. Idan aka dake shi sai a dibe a dan shanya. Sannan sai a samu ganyen da ake ce masa faran rana. Idan ka samu wannan ganyen farin rana, shi ma sai a zo a dake shi. Idan aka dake shi sai a haɗa da wannan goron da aka daka. Idan aka haɗa da goron nan sai a cakuda su bushe sosai. Idan suka bushe, amma a inuwa ake shanya su, ba shanya su a rana. Idan suka bushe da baki ɗaya sai a kara daddake shi. Idan aka kara daddake shi sai a tankade. Idan aka tankade wannan garin sai a kulla shi a waje ɗaya. Wannan yayin da ya rage mashi ma sai a kulle shi a guri ɗaya. Ina fata an gane. Na'am. Idan aka gama wannan, sannan kullum sai a dinga rubuta Suratu Yusufa kafa ɗaya. Idan ka ga dama za a iya rubuta maka duka, za ka dinga wankewa daban-daban har guda bakwai, domin kwana 7 za ka yi amfani da shi. Suratul Yusufa kafa bakwai ake rubutawa, za ka iya rubutawa daban-daban, amma kullum Suratu Yusufa guda ɗaya za ka yi amfani da shi. Suratu Yusufa guda ɗaya za ka yi amfani da shi. Wannan Suratu Yusufa idan aka wanke shi, a dan wanke shi da ruwa ne dan dama. Idan aka wanke shi, sannan sai ka diba daga cikin wannan garin goro da farin biranen na wanda ka tankaɗe, sai ka dan zuba a ciki. Idan ka zuba a ciki, bayan minti 30 ya dan jiku, sai ka je ka yi wanka da shi a gurin da babu najasa. Idan ka gama wankan, wannan yayin sai a samu turaren salamu alaikum, sai a zuba a ciki, sai a cakuɗa, a cakuɗa. Idan aka cakuɗa wannan turaren salamu alaikum din inda aka cakuɗa da yayin abin da aka ɗakin nan, wannan turaren, kana gama yin wankan sai ka zo ka hayaka wannan turaren. Haka za ka dinga yi har tsohon kwana 7. Kullum Suratul Yusufa kafa ɗaya. In an ga dama, misali yanzu an riga an rubuta maka kowanne Suratu Yusufa, ka an rubuta maka, ka wanke shi daban-daban ka ajiye. Saboda kar ya zamanto a ce wai ka yi yau gobe ba ka yi ba. Bayan haka ana so a yi amfani da shi kwana 7 a jere.
Insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirrin, zaka samu farin jini sosai daga wajen al'umma. Zaka ga kowa da kowa suna so su yi mu'amala da kai, kowa yana ta rububinka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin mujarrabin ne, farin jinin na sadidan. In Allah ya so yadda, Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kin tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mana ijaba a cikin wannan aikin. Duk wanda ya aikata wannan aikin, Allah Ubangiji ya sa masa ijaba a cikinsa. Dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.